Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da zantawar da aka yi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagorar jam'iyyar NNPP game da siyasar Kano, ko mu ce game da shugabancin Kano, tunda dai zaɓe an riga an yi an gama, kuma an zaɓi, ko mu ce hukumar zaɓe ta INEC ta sanar da cewa Abba Kabir Yusuf shine lashe zaɓen jihar Kano, inda ɗaukacin talakawan Najeriya, talakawan Kano maza da mata suka fita suka ainihin wato ko kaɗa masa ƙuri'a. Duk da kasancewar ɓangaren su jam'iyyar APC suna ganin za su ɗaukaka ƙara ko kuma sun ɗaukaka ƙara kan batun, to amma kuma shi ɗan takarar jam'iyyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya riga ya taya Abba Kabir Yusuf murna, yana mai fawwalawa ƙaddarar Ubangiji, yana mai fatan Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ci gaba da jan hankalin mutane shine yaya alaƙar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje za ta kasance bayan rantsar da Abba Kabir Yusuf. Wasu da yawa na ganin cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf wacce wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kafa za ta bibiyi dukkan ayyuka na wato shi Ganduje ɗin ta canja musu fasali, sannan ma ana ganin za ta binciki Dr. Abdullahi Umar Ganduje game da wasu abubuwa da ake gani gwamnatinsa ta yi na rashin kyautawa, har ma suke ganin hakan zai iya bayuwa ga gurfanar da shi a kotu. Ga dukkan alamu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi fushi da abokinsa kuma amininsa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin kuwa duk sanda zai magana akan shi yakan kausasa harshe, musamman a wannan lokacin. Wani lokaci yakan siffanta shi da ta'addanci da gwamnatinsa da ɓanna da sauransu, wanda wannan ba bakon abu ba ne a tsakanin 'yan siyasa, komai alakar junansu su yi irin wannan batawa din, ko abu mamaki ba ne ba wataran su shirya kaga sun haɗe a ƙarƙashin jam'iyya ɗaya ko a ƙarƙashin tafiya ɗaya. Haka siyasa ta gada. Duk da yake ba wanda ya taɓa zaton cewa siyasar Kwankwaso da Ganduje ƙarshen al'amarinta zai zama haka, domin ana ganin kamar tab da taya suke. Wannan ne ya ƙara ƙarfin gwiwa ga wasu daga cikin mabiyan Kwankwasiyya waɗanda suke so a sanya kirazansu da zukatansu ta hanyar wato bibiyar ayyukan gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da yin hukunci akan abubuwan da suke ganin bai yi musu daɗi ba. Bayan haka a cikin wannan zantawa an tambayi wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso game da ɗan fina-finan Hausa Naburaska da sauransu. In ba ku manta ba, a zanta da aka yi da shi Naburaska ɗin ya bayyana cewa shi fa dama can ɗan Kwankwasiyya ne, da izinin Kwankwaso ya koma tafiyar Ganduje. Waccan magana da ya faɗa mutane da yawa sun kalle ta a matsayin ƙarya. To amma kwatsam a yau a cikin wannan zantawa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya amsa tambaya game da dawowar ɗan fina-finai ɗin cikin tafiyar tasa bayan shigarsa jam'iyyar wato APC da ma wasunsu, inda ya ba da amsa da cewa wannan abu ne da aka yi da masaniyarsu, wasu da saninsu suka koma kuma za su dawo, kuma ya faɗi dalilin da yasa aka yi haka. Duka dai da wasu abubuwa muhimmai za ku ji an tattauna da shi a cikin wannan zantawa, wacce take zantawa ce takaitacciya wacce Malam Zahardini mai shafin Dutsen Kura Communication Limited ya yi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Muka hana shigo da ƙwayar, muka hana sai da ƙwayar, muka tabbatar yaranmu an ba su aikin yi. Haka muka fita muka bar Kano shekara ta 2015, amma yanzu gashi nan ba a taɓa yin dabanci, tunda mu a gurinmu shi kansa gwamnan ɗan daba ne. Tunda hal
To kasancewar har yanzu jam'iyyar ku bata samu ta tafi kotu ba da ta bi sahun Labour Party da kuma PDP ba, wasu sun fara zargin kamar wannan tsohuwar magana da aka ji kun taɓa yi cewa idan ba ku ba sai Tinubu, suna cewa kamar ko watakila kun gamsu tunda da ku ɗin ba ku samu nasara ba, Tinubun ya zo shi kenan kun
Ai haka suka yi ta yi. Da suka ce sai Tinubu, suka dawo suka ce sai Labour, Labour ta yi ta buge-buge, aka zo aka ce Atiku zan janye masa, haka aka yi ta zagawa, waɗansu na cewa a janye masa. Haka dai aka yi ta faɗa, ba inda ba a ce za mu janye mu bar abu. Saboda haka wannan ba wani sabon abu ba ne. Mu muna nan cikin jam'iyyar mu kuma muna tafiya kuma muna fatan Allah ya kai mu guri na alheri wanda yake za mu sami dama mu gyara Najeriya.
Akwai kuma masu zargin cewa to ai wani dalili ma da suke ganin kamar ba ku je kotu ba shine ana ganin kun tallafa wa ranar kutuntuna ƙuri'u ko har Bola Tinubu ya samu ya kai ga gaci, suna ganin cewa shi kenan magana ta ƙare, shi yasa aka tafi.
Har su suka kucincina mana ƙuri'a. Ai ƙuri'a mu suka kucincina. Su sun san ba su cancanta ba, sun san ba su dace ba da Najeriya da Dai mu abin da muka sani shine muna nan a cikin jam'iyyar mu ta NNPP, kuma in Allah ya yarda wannan jam'iyya ita ce jam'iyyar da Najeriya musamman 'yan arewa suka yarda da ita. Kuma yanzu da muka samu waɗansu shekaru kimanin 4 na a zauna a yi nazari, na tabbata a kudun ma mutane yanzu za su ci gaba da gane cewa mu ne ya dace a ce ƙasar nan an bamu a wannan lokacin domin gyaranta.
Idan da har za ka samu dama ku zauna da shi zababben shugaban ƙasa, idan aka rantsar da Bola Ahmed Tinubu, da me kake so a ce ya fara a cikin matsalolin da kake ganin ya kamata a magance su a Najeriya?
Na farko dai zalunce-zalunce. Saboda ba ƙasar da za ta ci gaba da zalunci. Zalunci na farko a yi maganinsa, abubuwan da suke faruwa a ma'aikatu, wuraren da suke faruwa, jami'an tsaro, abubuwan da suke faruwa wajen kotuna, abubuwan da suke faruwa a tsakanin ƙabilu da ƙabilu, tsakanin addini da addini. A samu a haɗa kan mutane tukuna, mutane ma su yarda cewar a'a, wannan ƙasar tasu za ta kare musu hakkinsu. Yanzu mu misali da aka kashe mana mutane mutum 16 a guri ɗaya, babu gaya babu dalili, domin dai su kawai 'yan siyasa ne kuma 'yan jam'iyyar NNPP. Kaga an ɓata mana rai. Haka 'ya'yansu da jikokinsu, haka iyalinsu, haka mutanen ƙwarai da suka ji labari cewar gashi. Domin duk wannan abubuwan da ake ta faruwa, kar baka ɗauka wai ka je ka kashe wane ko ka kashe wance shikenan an gama. Ai duk wannan su bandits nan da kake ji wanda suka shiga daji, har su wannan bandits ɗin ma da suke government houses, ai duk sakamakon rashin adalci ne da aka yi shi a baya Allah yake haifar da abubuwa ga sunan iri-iri. Saboda haka idan shugaba bai tsaya ya zo ya kawo gyara a zamantakewa na al'umma ba, ka ƙyale azzalumai suna ta yawo, dan kai gwamna ne kai, dan kai wani dan majalisa ne kai, wasu na gani ba wanda taɓa yin dan majalisa sai su, ko ba wanda taɓa yin gwamna sai su, gashi suna ta kwasa kayan mutane, suna ta zaluntar mutane, sun kashe ilimin matasanmu, sun kashe sana'o'i, mata sun shiga rigima da sauransu. Duk ba wanda ya damu. Sai a wayi gari an kashe mutum 16 kamar namun nan, wani garin ma sai ka ji an je an kashe mutum 50, 70, ba ruwansu. Abin da ya dame su kawai za su samu kujera. Yanzu aikin kujera ya taso, ai gashi nan sun fito da kuɗi. Amma wani aiki za a yi na a ba mutane ruwa, ko a ba da lafiya, ko a tafi ƙasa a kai su yara makarantu jami'o'i a Najeriya da ƙasashen waje, ba su da koko ba sai sun kwabo. Amma idan zaɓe ne ya taso, za ka rinka ganin naira tana fitowa tsohuwa da sabuwa, za ka rinka ganin daloli suna yawo, za ka rinka ganin suna kaiwa da kawowa, a kashe kuɗi a ɗebo 'yan daba wanda za su sassari mutane. Wannan shi muke so duk wani shugaban ƙasa na arziki idan ya zo ya yi. Haka muka yi a Kano shekara hudun nan ta fari da shekara ta huɗu ta biyu, ban bari ba sai da muka ga gabaki ɗaya babu wani ɗan daba wanda muka gada a jihar Kano, kuma dama mu ba mu da su. Aka sa su akan hanyoyi na arziki, aka kai su makarantu na ƙwaya wanda ake warkar da mutum, muka hana shigo da ƙwayar, muka hana sai da ƙwayar, muka tabbatar yaran mu an ba su aikin yi. Haka muka fita muka bar Kano shekara ta 2015, amma yanzu gashi nan ba a taɓa yin dabanci, tunda mu a gurinmu shi kansa gwamnan ɗan daba ne. Tunda halin ka dama ai zaka gan shi ne a gurin mutanen da kake mu'amala da shi. Duk wa'annan abubuwa ne wanda Allah ya taimake mu.
Amma Your Excellency, kamar Gwamna Ganduje da kuke zargin wannan abin da kuke faɗa masa, wasu suna cewa to ai ɗalibinku ne, ya za ku gaya masa wannan kalma?
Wannan ɗalibin banza ne, bai koyi komai ba, ba abin da ya iya, ba abin da ya koya. Dama dai Allah ne ya kawo kaddara ake tare da shi, kuma Allah ya bashi wata irin zuciya ta abin da yake zuciyarsa abin daban, abin da yake faɗa da baki daban.
To a ƙarshe, Your Excellency, ya kuke kallon irin mutanen da bayan da kuka ci gwamna a jihar Kano suke dawo jam'iyyar ku, kamar irin na Buraska da sauransu?
Ai dama can mutanenmu ne ai. Shi ma namu ne, amma fitsari kafarsa yi. Waɗansu da yawa irin su na Baraskan da sauransu, waɗansu ka san yadda suke suna so gwamnati ta samu taimako. Wasu ma mu muka ce ku je ku bi su, domin muka kafa gwamnatin ko ba kuɗin gidansu ba ne, gidansu ba ko kwabo haka suka fito ba, kama ban da talauci suka zo suka samu wannan dama. Saboda haka muka ce ku bi su, ku je ku tafi, ku je ku yi ta yi. Da yawa sun dawo, da yawa kuma za su dawo. Kuma in Allah da wanda suka dawo da kyakkyawan niyya za mu riƙe su yadda yake za a ci gaba da aiki. Dama duk magana ɗaya ne. Wane ne sabo a Government House a halin yanzu? Dama namu ne suke zaton kujerar ce In sun ci mulki, da yake kujera ce kawai, shikenan za ka iya murƙushe komai, za ka murƙushe kowa. Kar ka manta wancan lokacin shekara ta 2015 zuwa 19, shekara ta uku da rabi sun hana ni zuwa Kano. Sun hada da 'yan sanda da jami'an tsaro, musamman 'yan SSS da suka hada baki, wanda yake a Kano suka zama kamar wani ɓangare ne nasu na Gandujiya. Wannan duka su suka jawo aka ta samun matsaloli. Amma dai yayin da ne niyya zuwa Kanan, tunda na san ni ba kowa ne wa laifi ba, sannan suke cewa kan je din, dariya nake musu, domin na san duk sanda ne niyyar zuwa Kano ce mun daɗi in je jihar Kano zan je, domin da Kano da Abuja duk Najeriya ne, ba wani wanda yake bi na bashi, ni ma ko ba na bin kowa bashi. Saboda haka sai da ne shekara uku da rabi suna ta ihu a waje. Zan je a wannan wata shidan muka yi tsari muka zubar da su, domin dama sun tsani mutane, mutane kuma sun tsane su. Yanzu wannan fashe-fashen akwatuna da suka yi da wani overvoting da suka yi, duk akwatunan mu ne ai. Ai duk su suka je suka shirya, sun san zaɓe tsakani da Allah jihar Kano ba su zaɓe su ba, kuma in Allah da har abada haihata haihata da su ce za a zaɓe su a jihar Kano. Wannan shine yasa suka shirya suka kawo 'yan daba, kowa ya gansu a jihar Kano. Wanda ma ba su gani ba su je 'yan Kano ba sun gani a social media da sauran gurare, inda suka ringa yawo suna fasa akwatuna, suna tura mutane marasa daraja, marasa mutunci, wanda inda a wata ƙasa ce duk wa'annan mutane sai an sa hotunansu a gurare na mutane marasa daraja don a rinka zuwa a gansu. Amma dai alhamdulillahi ba abin da za mu ce da mutanen jihar Kano sai godiya. Shekara ta 2019 ba su zaɓe shi ba, haka aka zo gwamnatoci musamman na ƙasa suka zo suka ɗora shi akan mutanen jihar Kano. Haka kuma yanzu gashi Allah ya taimake mu, duk wani fashe-fashen akwati sun yi, duk wani tsari na overvoting su ƙara ƙuri'a saboda a zo a yi inconclusive, duk sun yi. Amma duk da aka zo aka ɗora ta akan sikeli, ƙuri'a mu duk ta wuce wannan. Duk jihar Kano babu wata local government, babu wata ward, babu wani akwati da bamu da ƙarfi. Kuma free and fair zaɓe za a yi tsakani da Allah, in za a yi sau 1000, to wannan tsarin namu shi zai kai ga nasara. Saboda haka mun gode wa Allah, kuma mun ba waɗanda suka karɓi wannan dama, mun ja kunnensu da su tsaya su jajirce. Inda muka tsaya mu ware Kano, mu ba ta ƙarfi, a yi aikin da ya kamata. Kuma shi sa muke kira ga kowa da kowa da ya zo ya ba da haɗin kai.
Your Excellency, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode ƙwarai, na gode.
To mu dai fata muke Allah subhanahu wata'ala ya sulhunta tsakanin waɗannan manyan mutane guda biyu. Domin muna buƙatar su dukansu, muna buƙatar su a gaba a siyasar arewacin Najeriya. Rabuwar kan manyan arewacin Najeriya, ko in ce manyan 'yan siyasar arewacin Najeriya, musiba ce, ba alkhairi ba ne ga al'ummar arewacin Najeriya, duba da yadda siyasa take canza salo da yadda abubuwa ke ƙara kunno kai. Amma game da ita kanta jihar Kano, ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne ba a ce gwamna mai barin gado da gwamna mai karɓa akwai irin wannan mummunar adawar a tsakaninsu. Kasancewar duk wanda ya mulki tsawon shekaru 8 a cikin wata jiha, to fa akwai abubuwan da ya sani wanda mulkin sabuwar gwamnati ba zai yiwu ba sai da shawarwarinsa da wasu sirrika da zai iya bayarwa. Idan ba haka ba, akwai abubuwa da za a ɗau lokaci masu tsayi kafin a warware su. To kaga yiwuwar a samu sulhu tsakanin manyan guda biyu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, abu ne mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar jihar Kano. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.